Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, suna nan suna taba ta kashi tsakaninsu da dakarun mamaya kenan, a inda yanzu abin ya wuce adadin misali ma, saboda yanzu kowane lungu da ko kuma kowane ɓangare dakarun mamaya suna ta ƙoƙarin kutsawa da adadi mai yawa da kuma adadin tankoki da kuma kayayyakin fada. A wannan lokacin kuma dakarunmu suke musu kwantan ɓauna, suke musu kisan da suka ga dama. Dan a yanzu abin ya wuce misali, dakarun mamaya su da kansu suke kashe kansu a lokacin da suka ga azaba ko kuma aka sa su tarkon da ba za su iya fidda kansu ba. Saboda a yanzu haka ƙasar mamaya ta daɗe bata ebi gawawwakin sojojinta barkatai kamar na 'yan wannan lokutan sati 2 zuwa yanzu ba, musamman 'yan kwanakin nan. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da dakarun mamaya suka fito da maganar sulhu, kuma suke ta ƙoƙarin a yi ta ta ƙare domin su mai da hankalinsu kan babbar giwa. Kun san dai me nake nufi. To a yanzu fa dakarun mamaya ana zubar da su ta kowane ɓangare, yankin Khan Yunus ne, Shuja'iyya ne da dai sauransu, kai har yankin West Bank dakarun musulunci ba su bar su ba. Kuma idan suka tashi fito musu, ba wai fitowa ne za su yi musu wai idan har suka haɗa ido da su sun tsira ba. In har ba dakaran mamaya ya haɗa ido da dakarunmu na musulunci, to ho ba maganarsa, sai riga sun tafi kenan. Kuma abin bai tsaya a anguwa ɗaya ba. A lokacin da dakarun mamaya suke buƙatar taimakon 'yan wasu anguwa, to lokacin da za su doka waya, to su ma 'yan wannan anguwan an riga an zagaye su, ana musu mugun kisan gilla. A lokacin kuma da za su buga can gida waya a kawo musu taimako, babu kuma yanda za a kawo musu taimako, dole sai dai su fidda kansu. To idan runtsi yayi rintsi, wallahi kasa kansu suke yi, su da kansu suke kashe kansu, saboda sun tabbatar da babu mafita. Fito musu suke yi yanda kuka san aljanu, aljanu kashe suke yi yanda kuka san mi. Shi yasa za ku ga ƙasar mamaya ta matsa kai hare-hare a Gaza kan talakawanmu. Wallahi muna ganin tana kashe talakawa da yara ƙanana ne, amma wallahi da za ku duba irin barin sojojin da ake musu a 'yan kwanakin nan, wallahi sai kun haɗa ai kun ɗaga hannu kun gode wa Allah. A ci gaba da addu'a, wallahi muna nasara. Burin da suke yi da kuma matsawa da suke yi na su yi su gama domin su koma kan babbar giwa, to wallahi haka su ba za ta cimma ruwa ba. Asali sai takaici da kuka da bakin ciki da kuma ƙara shiri da kuma ƙara tura gawawwaki a ci gaba da kashe su. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta. To alhamdulillah jama'a, jamhuriyar musulunci wato ƙasar Iran tana nan tana ta ƙara sabon nasara akan kama masu leƙen asiri, wato 'yan Mossad da kuma CIA, da kuma wanda ƙasar America ta turo da wanda Isra'ila ta turo da wanda Faransa ta turo. A binciken da jamhuriyar musulunci take yi a ƙasashen da suke gaba da ita na Europe da kuma ƙasashen Larabawa wanda suke gaba da ita, wanda babu wani mutum ɗaya, babu mutanen da bata kama ba, wanda kuma a tambayoyin da ta yi musu babu mutanen da basu ba da liket ɗin ga inda aka turo su ba. Duk ƙasashen da kuka tabbatar da cewa suna yunƙuri su ga sun kai jamhuriyar musulunci ƙasar Iran a ƙasa, to fa sun turo mutanensu, wanda adadin mutanen da aka kama yanzu, waɗanda suka zo leƙen asiri da kuma waɗanda idan an tada faɗa za su ba da taimako domin a ruguza ƙasar, mutum 400,000 ƙasar jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran ta kama. Kuma har yanzu tana nan tana ta kamawa, wanda mafi akasarinsu baƙin haure ne, sai ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya 'yan ƙasa. A bisa binciken da take yi, jamhuriyar musulunci ta samu nasarar kama wata kemara wanda ake watsa su a wasu gurare daban-daban, wasu guraren mahimman gurare, musamman guraren kere-kere, kera makamai, ko kuma guraren da ake tunanin cewa za ana kera nukiliya, da dai duk sauran da ake tunanin cewa guri ne wanda ya zama cibiya ga jamhuriyar musulunci. An samu wata kemara wanda ga baki ɗayanta bata wuce ɗan ƙaramin abu ba, yanda kuka san tsakuwa, tsakuwar ma 'yar ƙanƙanuwar tsakuwa. To ana samun wa'annan kemarorin musamman a gurin da ake tunanin cewa ƙasar Iran ta ɗauki 'yan mutanen, ta ɗauki masu kula da binciken nukiliya sun je wannan gurin. To an samu dubunnan wa'annan kemarorin da kuma gurare daban-daban. Ya aka yi ira jamhuriyar musulunci ta gano wa'annan kemarorin? Ta yi amfani da fasaha da ta ƙirƙira na na'ura ko na wani abu, in dai yana amfani a wannan gurin ko na kemara, to zai nuna shi. A yanzu dai a jamhuriyar musulunci tana nan duk gurare a cikin ƙasar ta, tana nan tana ta girgi, tana ta ajiye wannan fasahar da ta ƙirƙira, wanda duk wani abin da ya fito Ya fito na leƙen asiri, ko kuma abin da ya danganci kemara ne, ko kuma wani abin da dai za a ce ana sarrafa shi da wuta, ko kuma ana sarrafa shi da karaba, ko kuma ana sarrafa shi da waya ko network, to wannan abin sai ya nuna shi ko da ku a ƙarƙashin ƙasa ne. To nan take fa jamhuriyar musulunci ta dalilin wa'annan abubuwan take kama 'yan leƙen asiri, kuma take samun nasarar duk inda ake ƙoƙarin yi mata kutse a ƙasarta. Saboda haka a yanzu ga dai wannan abin da ta fito da shi ɗan ƙanƙanin abu ne, amma kemara ce, kuma an watsa shi a gurare daban-daban wanda ta samu nasarar ciro su baki ɗaya. Wato wannan abin yana iya nuna wa makiya halin da jamhuriyar musulunci take da shi, in dai akwai shi a ƙasa, ko a gefe, ko a titi, ko a saman gini, ko kuma a wajen ƙere-ƙere. To suna kallon wannan abin ta ɓangaren kwamfutar su, kuma suna kallon abin da yake gudana. To yanzu dai jamhuriyar musulunci ta samu nasarar kama wannan abubuwan da kuma kama dubunnan mutane masu leƙen asiri masu son kai ta ƙasa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai ko da a cikin mu suke a gama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau na sami labarin rasuwar wannan baiwar Allah mai suna Dija Burtai. Ubangiji Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe ta. Allah maɗaukakin sarki ya sa manzan Allah ya san da zuwanta. Sannan jan hankalin da zan yi da farko dai, ina mai jajantawa iyayenta da kuma 'yan uwanta da makusantanta. Ina taya su alhini na rashin wannan baiwar Allah da kuma rashin 'yarsu da suka yi mai suna Khadija. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da mutum yake fuskanta, musamman idan ya fita wata ƙasa. Za ku ga idan mun zo rabuwa da iyayenmu, sukan yi kuka wajen rabuwa da mu na tafiya da za mu yi wata ƙasa domin mu nemi halak ɗin kanmu. Iyayenmu dalilin da ya sa suke kuka, suna kuka ne ta fuskar abubuwa guda biyu. Na farko, suna kuka ne saboda fita da za ka yi a wannan lokacin na ba su san me za ka tarar ba idan ka bar wannan ƙasar ko kuma ka bar gida, kuma ka bar gida ka tafi neman arzikinka. Na biyu kuma, suna kuka ne akan ba su sani ba ko za su ƙara tozali da ɗansu ko ‘yarsu, ko za su ƙara ganinka ko kuma za su ƙara ganinki. Wannan dalilin ne yasa iyayenmu idan mun zo fita daga cikin gida za mu je neman halak ɗinmu, za mu fita mu je wani gari ko wata ƙasa, sukan zubar da hawaye wajen yayin da za su rabu da mu. To haka Allah yake ikonsa. Khadija ta rasu a ina? A ƙasar Libya, a cikin garin Trablus, Tripoli. 'Yar asalin ƙasar Najeriya ce ita, sannan kuma a labarin da na samu 'yar garin Kaduna ce. To saboda haka wannan shine jan hankali musamman da zan yi zuwa ga 'yan uwanmu musulmai tare da kuma zuwa ga iyayenmu baki ɗaya. Duk mutumin da ya bar gida ya zo wata ƙasa neman halak ɗin shi, to ka nemi abin da ya kawo ka. Sannan kuma duk inda za ka shiga da duk wasu al'amura da za ka yi game da abin da ya shafi rayuwarka, to ka yi sa tsakani da Allah. Duk abin da za ka yi, ko menene za ka yi, to ka yi sa dan Allah kuma ka yi shi tsakani da Allah. Ka kasance mai taimakon mutane, sannan kuma ka kasance mai yawaita yi wa iyayenmu addu'a, ka kasance mai yawaita yi wa bayin Allah addu'a, sannan kuma ka kasance mai yawaita yin adalci da kuma gaskiya da riƙo da amana. Duk mutumin da ya fito wata ƙasa, ko Libya ko Saudiya ko wata ƙasa, domin ya nemi na kansa, ta Allah ta kasance ya rasu a wannan ƙasar, to ana yi masa kyakkyawan zato, kyakkyawan zaton da ya yi mutuwar shahada in dai musulmi ne. In dai musulmi ne ya yi mutuwar shahada. Domin haka rayuwar tamu take cike take da ƙalubale. Idan Allah ya ce a wannan ƙasar za ka koma gare sa, to a nan ƙasar za ka koma. Za ka taso wani fa kafin ya shigo ƙasar Libya ya sha ruwan Libya, Allah yake karɓar rayuwarsa tun a cikin rairayi a cikin Sahara. Wani kuma sai ya ƙudiri niyyar zai zo, sai Allah ya ɗau rayuwarsa a garin da yake a gidansu. Wani kuma sai ya zo nan ƙasar, Allah sai ya ɗauki rayuwarsa. Muna rayuwa ne a cikin ƙasar nan, ba mu san me za mu fuskanta ba, sai dai Allah ne kaɗai ya san yadda zai yi da mu. Rayuwar ba a hannunmu take ba, ran kansa ba a hannunmu yake ba. Mu dai muna yawo ne da gangan jiki, muna lissafi a rayuwarmu. Yau idan ka duba wannan baiwar Allah mai suna Khadija, ta baro Najeriya da zimma a ranta cewa ba ta da wani buri da ya wuce ta koma Najeriya ta yi tozali da iyayenta. Wannan burin shine a cikin zuciyata, shine a zuciyarki, shine a zuciyarka. Ta baro Najeriya da zimma cewa ta ga ta samu ta rufa wa kanta da 'yan uwanta da iyayenta asiri. Ta baro Najeriya ne da zimma ta sa ƙudurin a zuciyarta duk abin da ta samu za fa ta koma ta sami iyayen nata. Za ta koma ta sami 'ya'yan nata in tana da su, za ta koma ta sami ƙannan nata ko yayinta. To wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta. Ashe kash bata sani ba, rayuwar tata a nan za ta ƙare, a yau za ta ƙare, a nan za ta ƙare rayuwar tata. Allah ya karɓi rayuwarta a yanzu. To haka zalika, baka sani ba kai rayuwarka a nan za ta ƙare ko kuma sai ka koma gida. Ban sani ba rayuwar a nan za ta ƙare ko sai na koma gida. To duk inda muka kasance, babu abin da zai taimake mu a wannan ƙasa a matsayinmu na baƙi wanda ba 'yan ƙasar ba ne illa mu.